Sarki. Wato jama'a, Netanyahu ya samu abin da yake so, sai cika baki yake yan kwana biyun nan, saboda ya samu haɗin kan Turai ga baki ɗaya, NATO, da kuma haɗin kan ƙasar Amerika, da kuma haɗin kan munafukan ƙasashen Larabawa ga baki ɗaya. Sai cika baki yake, inda ya fito ya tabbatar da cewa lokaci yayi da za su haɗa kai su tunkari Labanan gadan-gadan domin yaƙar dakarunmu, dakarun musulunci. Kuma ya ce lokaci yayi da za su haɗa kai su ƙwace Gaza a cikin ɗan lokaci, saboda ba sa jiran lokaci. Yanzu ba lokacin ɓata lokaci ba ne, lokacin da za su yi su gama ne domin kuma su cimma babban aikin da suke so su cimma a gaba. Kun san me suke nufi da babban aiki? So suke idan suka gama da Labanan, suka gama da Gaza, to babu inda ya rage musu sai Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran. Shikenan, su kuma sai mu kuma su kuma sai su zuba ido su kalle su kawai, sai a zo a kashe su, a yi kisan gilla. Wani lokaci Bayahudi ana masa kallon mai hankali, ba shi da hankali wallahi. Yanzu ka je ka haɗa kwamiti, ka haɗa ƙasashen duniya ga baki ɗaya sun baka goyon baya, ka haɗa ƙasashen Larabawa sun baka goyon baya, za a baka makamai, za a baka sojoji, za a baka ƙarfi, za a baka mulki. A lokacin baka san wa'ancan mutanen wani irin abu suka tanada ba, baka sani ba. A haka za ka shiga. In Allah da irin furucin da kai 7 October na wancan na farkon, wallahi irin shi za ku yi a wannan karan. Wancan karan ku ku kaɗai kuka yi, iya ku, iya ƙasar ku. Wannan karan kuma wallahi da ku da waɗanda suka taimaka muku, ku ne za ku yi da na sani. Yadda kuka yi 7 October, ka dinga cika baki, ka haɗa sojoji, ka haɗa tankoki, na rantse da girman Allah aka maka kisan da har duniya ta naɗe ba za ku taɓa manta ba, duk da ana taimaka maka. To wannan karan shine ƙarshen ku. Wato jama'a, an zo DN fa, an zo faɗan ƙarshe. Duk wani abin da kuke gani wancan wallahi na fulani, yanzu ne za a yi abin, kuma wallahi za su shiga, amma fa yanzu ne za a mutu, yanzu ne fa za a mutu fa. Za su mutu, za mu mutu. Dole ne sai mun tashi da addu'a, dole ne sai mun yi addu'ar da mu taɓa yi ba. Dole ne duk wata addu'a da muka yi a baya wallahi sai mun yi ta, saboda yanzu ne za a yi faɗan, kuma yanzu ne za a yi mutuwar, ko a mu ko a su, ko a mu ko a su. Sai dai mu rufe ido, mu da ba mu da damar tafiya, sai dai mu dage da addu'a, mu tunkari Allah, mu roƙi Allah, mu gaya mai abin da yake tafiya. Amma wallahi sun yi shiri. Wannan shirin ba shirin American kaɗai ba, ba yankin Turai kaɗai ba, dukkan ƙasashen da kuka san cewa munafukai ne, da na musulman da na kafiran da su ɗin, wallahi sun gama shirin ba da sojojinsu, ba da makamansu, ba da kayan faɗansu, ba da ƙarfinsu domin shiga Gaza, ba da ƙarfinsu domin shiga Lebanon, saboda sun ce yanzu ba lokacin ɓata lokaci ba ne. Idan ba su yi ƙoƙari sun gama daƙile abin da yake damunsu ba, to wallahi za su ji kunya. Kun san me suke tunani yanzu? Ba su da inda suke hari irin Jamhuriyar Musulunci da kuma ina da kuma dakarunmu na da kuma Yemen. Duk da dai ba su san irin shirin da Yemen ta yi ba, kuma ba su san abin da za su je su tunkara a Lebanon ko kuma a Gaza ba. Ya kamata mu dage da addu'a. Amma wallahi lokacin tsayawa a matsaya ɗaya yayi, lokacin ɓoye-ɓoye yayi, lokacin da fitar da haƙiƙanin inda kake, ko kai musulmi ne ko kai munafikin musulmi ne, yayi. Wannan lokacin da za a dinga laɓewa a bayan musulunci ana yaƙar musulunci ya riga ya ƙare. Yanzu ƙuru-ƙuru ne, ka fito a arnanka ko ka fito a musulminka. Dan duk wanda yake goya baya, yake goya wa zalunci Yahudawa baya, wallahi arne ne, ko a ina yake, ko a ina yake, bai da bambanci da su, ko a ina yake. Dan duk wani sallarsa da yake, da wani nafulfularsa da yake yi, da wani ibadarsa da yake yi, wallahi satom ne. Dan ba za mu ɗauke shi a tsugurin musulunci ba, za dai mu ɗauke shi ya shigo ne don ya munafarci musulunci. Wallahi Mossad ne. Saboda haka ko a ina yake, ko a ƙasar ka yake, ko a inda kake tunanin nan ne ƙasar musulman kaga wannan, to kar ka ɗauke shi a matsayin musulmi, wallahi munafikin musulmi ne. Wannan shine hakikanin gaskiya. Dole ne ka tsaya a matsaya ɗaya, dole ne ka tsaya a ɗaya. Lokacin ɓoye-ɓoye ya ƙare, lokacin da za su fito maƙotan nan nasu da ƙasashen Turan da ƙasashen Larabawan da kuma munafukan musulman da su ɗin da ƙarfinsu su zo su yi ta su ƙare, saboda fa wankin hula na so ya kai su da rafa. Idan suka yi wasa, maimakon su sa kuka fa su za a sa kuka, barantana ma dole ne a sa su kuka. To Allah sa mu dage. Ina kira da Allah mun sharing ɗin wannan bidiyon. Ba komai muke buƙata ba illa iyaka al'ummar duniya su tashi su fara addu'o'i irin wanda aka fara, saboda yanzu ne za a koma ɓangare ɗaya, ɓangaren zalunci da kafirci da ɓangaren musulunci. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya.
Ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Allah ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Allah kuma ya ɗaura ma. Wato jama'a, ban tabbatar da cewa mutanen nan Yahudawa suke wa aiki ba sai jiya, bayan na yi posting ɗin cewa NATO da ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar mamaya suna nan sun haɗa group da gwamnatin Lebanon za su yaƙi dakarunmu na musulunci. Wallahi wani babban malamin Yahudawa a Najeriya ya min magana. Wai bai kamata in ce dakarunmu dakarun musulunci na Lebanon ba, a'udhu billahi, kawai in kira su ko da sunansu ko kuma in kira su 'yan tawaye, 'yan ta'adda, ai ta'addanci suke. Wallahi idan an je lahira akwai da yawa wanda kana musu kallon cewa malamai ne na Allah da Annabi ko kuma 'yan aljanna ne, wallahi a inda za a sa kafirai waɗanda ba sa sallah, wallahi a nan za a sa su, a nan za a sa su. Shi a hakan ma fa murna yake yi, gwara a yaƙe su, gwara a yaƙe su ɗin. Baya duba irin yadda suke taimakawa dakarunmu, dakarun musulunci na Hamas. Baya duba irin hatsarin da suka sa kansu, suka sa ƙasarsu, wanda in sun ga dama za su koma su yi shiru kamar yadda munafukan ƙasashen da kuke bi suka ja baki suka yi shiru. Amma suka ce ba za su taɓa yarda a dinga kashe ‘yan uwansu a Gaza ba tare da sun sa hannu ba. Suka shiga aka dinga yi, aka dinga yi, aka haɗa baki da waɗanda kuke ganin cewa su kuke bi. Aka zo aka canja gwamnati, kuma yanzu ana so a haɗa kai a yaƙe su da gwamnatin. Amma wai ni zaka zo ka dinga cewa wallahi zan kan hotonka kuma zan cire voice ɗin da ka yi min. Allah, wannan shine kashedi na farko da zan yi maka. Wallahi ka san ni ban da kara kuma ba mutunci ne da ni ba. Wallahi fi sabilillahi, ku dubi wa'annan mutanen ku ce wai 'yan ta'adda ne, alhalin kuma wa'annan wanda suke taimakawa ɗin su ba su ba ne, ba ma furka su ɗaya ba. Kuma fa ana cikin haka, da yake Allah ba a zalimin bawansa ba ne, sai muka hangi jirgin wata ƙasa maƙire da kayan faɗa, maƙire da kayan faɗa. Ƙasar Italy ta dakatar, ta kama jirgin, za a shigo da shi wata ƙasa, a yi jigilar shi ta ƙasa ko ta sama a kai wa Yahudawa, su kuma su ƙara kashe ‘'yan uwanmu musulmai, su kashe yaransu, su kashe danginsu, kuma su kashe yara ƙanana da mata. A'a, su da suka yi wa annan su ne musulmai, amma su da wannan suke taimaka ‘'yan uwansu musulmai su ba su ne musulmai ba. Inna lillahi! Wannan wani irin son zuciya ne da son rai muka sa kanmu? Haka muka koma mu al'ummar musulmi. Yau wanda yake tare da arne kafiri, wanda bai yarda da addinin ba, bai yarda da musuluncin naka ba, ba zai taɓa son ka ba, shine babban aminin ka. Sai wanda ya yarda da addinin ku ɗaya, musulunci ɗaya kake, bai taɓa ware kanka da shi ba, kai ne ma kake maida shi arne, kake maida shi kafiri. Shi ɗauka yayi uwa ɗaya uba ɗaya kai da shi, wai shi ne babban kafiri. Mutumin da yake shahada yake sallah, kake shahada kake sallah, a ku ɗaya, masallacin ku ɗaya, wai shi ne kake addu'an cewa wai gwara a gama da shi, gwara a gama da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin gashi inda kuke ganin cewa waɗanda kuke bi ɗin, waɗanda suka ɗauki nauyin naku, ga su nan da makamai dumu-dumu, ba su hana ba, asali ma su suke taimakawa ake kashe 'yan uwan naku, ake kashe 'yan uwanmu musulmai.